Kun ji labarin faɗa da kuma rikicin da aka sha tsakanin Trump da Zelensky har da su dungure kai ɗazu nan? Kar mace gani Trump ya hankaɗe Zelensky ce kama da shiru ka bamu waje. Ƙarshen zaman meeting ɗin ba a ƙare shi da lafiya ba, aka yi rabuwar banje banje, Zelensky ya ficewa shi kafin lokaci ya ƙare. Yana fitowa Donald Trump ya tafi Twitter ya je posting. Yayin da ya ce yanzu yanzu nan muka ga meeting fa, kuma mun fuskanci abubuwa da yawa da mai wa'anda inda ba don wannan rikicin da aka yi na hayaniyar wannan meeting ɗin fa da ba za mu fuskance su ba. A yayin da ya ce abubuwan da Zelensky ya faɗa cikin fushi ne fa tabbatar musu da cewa fa Zelensky baya son zaman lafiya. Rufe magana da cewa fa Zelensky ya wulaƙanta America kuma ba son zaman lafiya yake ba, idan yana son zaman lafiya ya dawo. Wanda ba sani ba, wannan shine labarin da yake trending a duk duniya a halin yanzu. Abu ɗaya da kowa ya sani shine Donald Trump fa ɗan gatse gatse ne, baya tauna magana, ko ta yaya to zai yaba ma ita. To shi ma fa Zelensky yau energy ɗin su ya matching fa, suka masa taron dangi suna faɗa yana faɗa. Kun ga tsaye ba ku sabbai da suka masa wai shin me yasa baka saka suit ba?
Why don't you wear a suit?
Why don't you wear suit? Fa mutanen duniya suka ɗauka, me yasa ba ku ce Baba Buhari me yasa bai saka suit ba, su 'yan Saudiya, shugaban ƙasar India. Wa uba, me yasa ba taɓa yi wa Elon Musk magana me yasa baya saka suit ba? Idan ba ku manta ba, asalin faɗan nan ya samo asali ne fa daga mataimakin shugaban ƙasar America wato JD Vance ya halarci taron da aka yi a Munich, Germany. Ya gaya turawa nan magana garan katse har da wanda suka kuka a cikin su. An yi taron domin sulhun Rasha da Ukraine ne fa, sannan Donald Trump ya zagaye je yana sulhu da Putin bai yi wa turawan magana ba. Inda lokacin suka gano da cewa fa shi fa Trump zuma ce sai an ci shi da wuta. Sai daga baya sai yau aka kira Zelensky a zaman sulhu. Ai kwan ce muku zaman sulhun da aka yi zaman ba ta kashi aka yi, domin yana faɗa yana faɗa, a ƙarshe da ya ce fita, aka tashi aka wurga meeting. Su a ra'ayin Turawa suna ganin da cewa ƙasar Rasha ita ta fara ƙwace, ta fara tada yaƙin, ta shiga ta ƙwace ƙasar jihohi ko garuruwa a ƙasar Ukraine. Saboda Ukraine ta nuna ra'ayin tana so ta shiga ƙungiyar NATO, ba ma a karɓi Ukraine ba, ba a ce za a karɓe ta ba, ko nuna ra'ayi tana so ta shiga ƙungiyar NATO fa shine ƙasar Rasha ta yi ƙwace kwacen nan. Suna Turawa suke ganin da cewa in ma zaman sulhun za a yi, kamata ya haɗa kowa da kowa, ba wai zagaye bai je na sulhu da ƙasar Rasha. To fa shine ake baran baran, domin mutane da yawa suna ganin cewa fa in dai sulhu zaka dole ka haɗa mutane biyu kai sulhu, ba wai ka zagaye ka je kana wani magana ba, ka zo ka zagaye kana wannan munafurci ne. To bara ku je da aka dinga hirar ba ta kashi.
It's going to end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong.
Mr. President, Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
Ka taɓa zuwa Ukraine zaka faɗi wannan magana?
I have been to.
Come once.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Yace bai taɓa zuwa ba, amma yana gani a hoto da social media.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
What? We have problems.
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
I will answer. I will answer. A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean.
Ƙasar America ma ba ta tsira ba aka fara yaƙin.
And don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know
Trump ya ɓaci.
God bless. God bless. You will not have war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem.
Gaya mana yadda za mu ji.
Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what
Remember this.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
Kaka gaya mana abin da za mu ji.
You will feel influence.
Kun gani har dungurewa kamar shiru.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war,
Tun daga farko
You're not in a good position.
I was
You don't have the cards right now.
Ba ka da damar da ka wannan magana.
With us, you start having cards.
Not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions
I'm the president.
Kowa ya shiru.
of people.
You think
You're gambling with World War III.
What you
You're gambling with World War III.
Kana tsokano yaƙin duniya na uku.
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country.
Kana raina America.
With respect to your country.
That's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm very respect.
Have you said thank you once?
A lot of times.
Ka taɓa gode wa America?
Even today.
You said thank you.
Yau ma na ce thank you.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer
Kar ku je da aka dinga ba ta kashi, kowa yana faɗa iya cewa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne. Amma da shin me ra'ayinku akan abin da ke faruwa? Mu haɗe a comment section. Ana samu dace.